أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata ma'abota sauraron wannan shiri sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine zama na uku a wannan shiri da muke gudanarwa a wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3 ne yadda ya kamata ya kasance 'yar uwata musulma kin kasance a cikin wannan wata mai alfarma da yake tunkaro mu, wato watan azumin Ramadan. Muna magana akan shiri da ya kamata a ce 'yar uwa ta yi na taryar wannan bako, inda muke magana akan gaba a shirin da ya gabata na 'yar uwata ki kasance cikin masu addu'a da neman agaji da neman tallafi daga Allah Subhanahu wata'ala domin ya datar da ke a cikin wannan wata na aikata ibada, inda lokacin shiri ya ƙare mana a wannan gaba. Yar uwata, ki sani cewa babu wani abu da zaki, baki da wani tsimi, baki da wata dabara, sai abin da Allah Subhanahu wata'ala ya datar da ke wurin aikata shi. Da haka ki nemi agaji, ki nemi taimako a gurin Allah na Allah ya miki muwafaka da aikata aikin alkhairi a cikin wannan wata. Kar ki ce kaɗai aini na ƙudura niyya, to sai Allah Subhanahu wata'ala ya jarabce ki, ya barki da dabaraki wanda ba za ki iya hassala komai ba. Ki nemi agaji a gurin Allah, ki barranta daga dabaraki da tsiminki da duk wani hila da kike ganin kina da ita zuwa ga abin da Allah Subhanahu wata'ala zai azurta ki da shi na dabara, na ƙarfi, na tunani, na riƙo da hannunki, na seta ki, na azurta ki da lafiya da imani da jajircewa wurin ƙoƙarin ribatar waɗannan kwanaki. Ki yawaita addu'a na Allah ya miki wannan muwafaka. Magabatan wannan al'umma na ƙwarai sun kasance suna ɗaukan lokaci mai tsawo, kamar yadda yake a cikin athar ingantattu cewa suna ɗaukan watanni tsawon 6 suna addu'ar Allah Ubangiji ya riskar da su watan Ramadan kuma ya ba su ikon aikata alkhairi a cikinsa. Sannan idan watan Ramadan ya shuɗe, suna ɗaukan wani watannin guda 6 suna addu'ar cewa ibadan nan da suka aikata a watan Ramadan Allah ya karɓa musu ita. To ashe babu dalilin da ni da ke da ba za mu dage gurin roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya datar da mu a cikin wannan wata mai alfarma, ya ba mu ikon ribatarsa ba. Shiri na gaba wanda ya kamata a ce kin dage wurin tabbatar da shi wurin karɓar wannan baƙo na musamman shine idan Allah Subhanahu wata'ala ya jarabce ki da aikata laifuka waɗanda suke manya ko ma ƙanana, wanda babu wani bawa wanda zai bugi ƙirji ya ce bayi da wani laifi wanda yake aikatawa da Allah Subhanahu wata'ala ko shari'ar musulunci ta yi hani da shi. To kafin shigowar wannan wata, kafin karatowar waɗannan kwanaki, to ki yi ƙoƙari ki tuba wadda take ta gaskiya akan laifukan da kika san kina aikatawa wanda Allah da manzansa ba sa so, Allah da manzansa sun yi hani da aikata, amma rauni irin na ɗan adam da ruɗi irin na shaiɗan da biyewa son zuciya ya sa kin faɗa aikata irin waɗannan ayyuka. To sai ki ƙoƙari ki tuba. Tuba kuma taubatan nasuha, tuba wadda take ta gaske. Ki dage ki roƙi Allah Subhanahu wata'ala ya yafe miki, ya gafarta miki waɗannan zunubai. Domin ki sani cewa zunuban bawa sukan kange shi ko sukan zamanto dalili ko sababin da za su kange shi zuwa ga dacewa da rabauta. In ya kasance kin lulluɓe kanki da laifuka, kin lulluɓe kanki da zunubai, to ta yaya ne za ki samu dacewa a cikin wannan wata mai alfarma? Ta yaya ne za ki tunanin cewa Allah Subhanahu wata'ala zai miki fatahi da aikata alkhairi? Lallai ne ki yi ƙoƙarin barranta daga laifukan da kike aikatawa, sannan kuma ki nemi Allah ya yafe miki zunuban da suka gabata. Shi ne ake fatan cewa za ki dace da aikata abin da yake na daidai a cikin waɗannan kwanuka masu albarka. Magabatan ƙwarai na wannan al'umma sun kasance suna kwaɗaitar da al'umma, suna kwaɗaitar da musulmi na gari cewa idan wani lokaci na ibada ya zo, idan lokaci na ibada ya tunkaro, to mutum ya yi iya bakin ƙoƙarinsa gurin tuba ga Allah akan laifukan da yake aikatawa.
saboda yi fatan samun dacewa na ƙwarai. An tambayi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alai cewa da wani abu ne mutum ya kamata a ce ya shirya mataryan waɗannan lokuta na musamman na ibada ta musamman da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar ma waɗannan al'umma. Sai ce ya kake gani a ce mutum ne yana da tufafi waɗanda suke sun yi datti, me ya kamata a ce ya aikata ma wannan tufafin? Shin wanke su ya kamata a ce ya yi, ko kuma ya kamata a ce ni ya ɗauko turare ko wani abu na ƙawa da kwalliya ya sa ma wannan tufafin? A hankalce ɗan adam duk za mu iya ba ma wa kanmu ansa na cewa kawar da wannan datti shine abin da yake a gaba kafin in ɗauko ƙawa da ado da kwalliya in yi wa wannan tufafi. To kamar haka ne ya kamata ki kasance, ki barranta daga laifukanki, ki barranta daga kurakuranki, ki nemi yafiya a gurin Allah subhanahu wata'ala, ki nemi tuba a gurin Allah subhanahu wata'ala. Allah ya yafe miki abin da ya gabata ya kuma baki ikon kaucewa abin da yake yana tunkarowa na gaba, domin ki samu ki kwalliya da ado da ayyuka na alkhairi a cikin wannan wata. Abu na gaba wanda yake yana da alaƙa da zuciyarki, yana da alaƙa da abin da yake ba wanda yake ganin sa sai Allah subhanahu wata'ala, shine ki ƙulla niyya, ki ƙudura niyya cewa da gaske kike yi wannan watan fa shukan zaki ta musamman, wannan watan fa amfanin zaki da damarki, wannan watan fa Ramadana ne kike so ya kasance na musamman, ba irin Ramadanan da suka kasance shekara 10 ko shekara 20 da ko shekara 30 da baya ba. Wannan Ramadanan da gaske so kike zamanto mutamayyiz, so kike kasance na musamman ne, so kike ji a ranki cewa kamar shine Ramadana na ƙarshe da zaki azumta. Ki ƙudura niyya cewa da gaske kike yi, ki zage dantse, ki riko da dukkanin wani sababi na ƙoƙarin cewa wannan wata zaki azumce shi ne da gaske. Ma'ana niyya wadda take ta gaskiya, niyya wadda take azima ta gaske, wadda ba fata ba, ko da Allah zai jarabce ki da wani uzuri ko wani dalili, sawa'un na rashin lafiya ko na wani ibtila'i, to wannan niyyar taki sai a yi fatan cewa Allah ya rubuta miki ladanta, domin Allah ya gani da gaske kike yi tun da kin yi da gaske ɗin a cikin zuciyarki. Ki yi azima ta gaskiya, ki azima ta gaskiya ta sam fatan dacewa da ribatar wannan wata wurin aikata ayyuka na alkhairi. Abu na gaba wanda yake kuma yana da alaƙa ne da ɓangare na zahiri, ɓangare na jikinki a zahirance da wani ma zai iya gani, na shirin taryar wannan baƙo na musamman. ‘Yar uwata, ki sani cewa dukkanin wani abu na alkhairi to zuciya tana ƙoƙari ko tana ƙara kwaɗaituwa da zaburuwa ne gurin fatan ko a kwaɗayin wannan abu gwargwadon yadda ta san muhimmancinsa, gwargwadon yadda ta san fa'idarsa. Da haka ki yi ƙoƙari wurin ƙara wayar da kanki, wurin ƙara faɗaɗa iliminki da saninki, wurin tunatar da kanki falaloli na wannan wata da fa'idojin da yake cikinsa, domin wannan shi ne zai sa ki zabura, ki shiri, ki zabura, ki ribata, ki zabura, ki aikata aikin alkhairi. Lallai ne ki faɗaɗa saninki akan abin da ya shafi sanin menene abin da wannan wata ya ƙunsa na alkhairai, domin wannan shi zai sa zuciyarki ta ƙudire niyya kyakkyawa akan wannan aiki ko akan wannan wata, sannan jikinki ya yi ƙoƙarin ya haɓasa ya kuma jura na aikata wannan alkhairi, kuma zuciyarki ta kasance tana aikatawa ne cikin nishaɗi, domin kina yi kina halarto irin tarin ladan da Allah subhanahu wata'ala ya tanada a cikin wannan wata mai albarka, cikin wannan wata wanda kike fatan a ce ke ma kin dace da shi. Abu na gaba, yar uwata, ki yi ƙoƙarin sanin abubuwa waɗanda suke na hukunce-hukunce da suke da alaƙa da wannan ibada. Abubuwa waɗanda suke manya wanda bai kamata a ce ‘yar uwa musulma ta jahilce su ba, ta hanyar karanta littattafa waɗanda suke masu amfani, sauraron darussa waɗanda suke muhimmai. Alhamdulillah, yana daga cikin ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana Wannan al'umma a irin wannan rayuwa da muke ciki yanzu, Allah ya sauƙaƙa mana hanyoyi na samun ilimi. To ki yi ƙoƙari ki bibiyi malamai a zaurukansu, ki bibiyi malamai a harka ta littattafansu, ki bibiyi malamai a kafofin sada zumuntan nan da ake da shi. Alhamdulillah, yana daga cikin ni'imar da muke da ita. To ki yi ƙoƙari ki amfana da waɗannan kafofi ta alkhairi gurin karanta littafa, gurin sauraron darussa, gurin sanin hukunce-hukunce, gurin sanin ladubba, gurin sanin abubuwa waɗanda suke na musamman da suke da alaƙa da wannan wata na kai tsaye, wanda wannan zai taimaka miki gurin shiga wannan ibada ba da duhun kai ba. Kuma wannan shi ma shiri ne na musamman don ki san ɗabi'ar wannan baƙo, ki san me yake so, me baya so, don ki shirya mishi, don ki ribace shi, don kar ki kasance cikin waɗanda za su tozarta shi. Kuma abin da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da ke na alkhairi, to ke ma ki yi ƙoƙari ki sanar da 'yan uwanki duk ƙanƙantar wannan abu, domin addalu ala alkhairi ka fa'ilihi. Duk wanda yayi ishara, yayi nuni, yayi kira zuwa ga abin da yake na alkhairi, to yana da lada kwatankwacin ladan wanda ya aiki da wannan abin. Da haka ki sanar da 'yan uwanki, ki sanar da 'ya'yanki, ki sanar da ƙawayenki, ki sanar da maƙotanki, ki sanar da iyayenki, ki sanar da al'umma baki ɗaya gwargwadon halin abin da kika sani, wanda yake kin tabbatar da abin da kika sani ɗin nan na gaskiya ne, kin tabbatar da cewa wannan abin daga makaranta yake ta annabta, kin tabbatar da cewa wannan ilimi ne na gaskiya, to ki sanar da 'yar uwanki. Wannan yana daga cikin shiri wanda yake zaki taryi wannan baƙo da kan da shi. Abu na ƙarshe wanda zan rufe wannan gaba ta taryar wannan baƙo na musamman shine ki yi ƙoƙarin yi wa kanki bishara. Ki yi ƙoƙarin yi wa kanki bishara da cewa ga baƙo na alkhairi ya zo. Ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi sharri aqsir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi cewa wannan baƙo kamar yana yin shela ne na cewa duk wani mai nufin alkhairi, duk wani mai neman alkhairi, duk wani mai kwaɗayin alkhairi, to ka karato. Ya wanda yake kwaɗayin sharri, yake nufin sharri, bai shirya ma komai ba sai sharri, to kai nesa nesa. Da haka ki kasance cikin waɗanda za su riƙa yi ma kansu bishara da alkhairi. Ki yi wa kanki, ki yi ma 'yan uwanki bishara da alkhairi cewa ga fa wani baƙo ya zo na musamman, ga wani mausimi ya zo na musamman, ga wani lokaci ya zo na shuka na musamman, ga wani lokaci nan da za a kafa alkhairi, a dasa alkhairi da za a yi fatan a girbe shi. Ki riƙa tunatar da kanki wannan abin, ki riƙa yi ma kanki bishara da cewa ke fa alhamdulillah Allah ya datar da ke ga wannan lokaci wanda za ki aikata abin da Allah da manzansa suke so. Da wannan 'yan nasihohi nake fatan cewa 'yar uwata za ki tari wannan baƙo na musamman domin ki yi ƙoƙarin samun rabauta da samun guziri na taƙawa da tsoron Allah da samun dukkanin nau'ika na alkhairai da Allah subhanahu wata'ala ya alƙawaranta wa bayinsa muminai a cikin wannan wata mai alfarma. Ina fata Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana wannan tunatarwa. Abinda muka yi na daidai Allah ya datar da mu, wanda kuma muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.